بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم، فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا، والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة، والله يحب المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nufe mu da ƙara samun lokaci da dama na zuwa domin saurari littafin Allah, wato a tashi daga ɗakunansa masallaci, kuma domin yi aiki da abin da ya saukar mana, saboda gode wa ni'imarsa da gode wa falalarsa wanda yake ga bayinsa. Allah madaukakin sarki ya nuna cewa shi mai falala ne ga bayinsa, kuma mun ga falala ko ta ina, saboda haka ya cancanci a gode masa domin ta yi abin da yake so. Kamar yadda muke ci gaba da karatu a wannan sura mai muhimmanci, wato Suratu Ali Imran, wanda a cikinta mun gangara wato can shiga mun nisa cikin ta, mun wuce aya ta 100 da kai, wanda kuma an yi magana a kan abubuwa daban-daban, har aka kai da aka fara magana a kan gwagwarmayar da aka sha tsakanin wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tawagarsa, wato sahabbansa, Da kuma wato shigar lokacin sa da karuwar lokacinsa, lokacin da aka ya zama ko abubuwa suka kai yadda suka kai, sannan har ya kai ga hijira zuwa Madina daga Madina kuma ba kai ba, aka ci gaba da aikin su dai, wato karatu da sauran dai neman tanade-tanade har aka kuma aka sake gwamzawa a bayan da aka yi ko aka yi yaƙoƙi da yawa wanda aka samu da yawa daga cikin su nasarori wanda aka taimakawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musamman da yaƙin Badar ko da yake hadda ranar Hunain da dai kuma ya wasu yaƙoƙin ba ne ba, wanda ya sa wani suka fi shahara ta Badar, an nasara ƙarara, ta nasara ta zo amma kuma an samu shi daga baya, wanda wasu sahabbai sun saba abin da aka umarce su da shi na tsayuwa a waje da aka sanya su tsaya su zama masu dako, amma sun kuma da gaba yake da bayan sun ga alamar nasara lokacin a samu kuma a cikin riba da gina tare da su ko kuma abin da ya sa kuma aka biyo mata aka biyo mata kai hare-hare da su dai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata lokacin ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato aiki da ita kamar ya kashe manzon Allah ibn Rabi'a kenan. Yana daga cikin manyan shekaru lokacinsa, ya kai da ya sami manzon Allah sai na cewa bari yana cewa na kashe manzon Allah, ganin sa kamar ya kashe, saboda ya same shi ya fara da yawa kuma ya kuma ya faɗi a gefe na shi ne kawai. A lokacin wanda da suke wajen su kuma ana ta ɗauki ba daɗi, wasu suka kewaye da wasu suka kai hare-hare da ko kuma su ƙarasa wato kai tsare-tsare su su kan da wanda su ke zama wasu rasa rayuwarsu da wannan, wasu kuma sun rauni, wasu sun ciwo ko wato akwai ma wanda irin wato daga cikin abin tsarar da ya yi a cikin Muhammad kuma wato ƙarfin da ya yi a cikin Muhammad wajen cire shi ya zama to wato ma wanda ya yi ƙoƙarin cirewa masu da abubuwan sun cire. Duk da yake ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya jarabi ya jarabi su sahabban ba ya jarabi ba saboda wancan samun kuma ba da imani, domin an nuna cewa Allah zai iya barin abu ya same ka ko da ko kai imaninka, kuma zai iya maka haka ba da imani. Da ba za su zama da kowa imani, amma kuma aka jarabawa zai imani kuma idan a gwada. قال قد ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم فشده في رأسه ووقع على وجهه. Wannan sai ya zama ya shiga cikin kan mutane da suke ganin kamar cewa ai ma Ɗaukar da suka yi wajen wajen kayan mutane. Wannan abu da suka ɗauka suka zama sun cutar da annabin Allah, ko kuma har sun kai ga raunatar yin rauni ga annabin Allah. Kuma abin da kai ga irin wannan tunani ma ya ke gani kamar ma an ci shi saboda an kashe wasu ba ko فحصل ضعف ووهن وتأخر عن الإيمان. Wannan sai kawo rauni ga sauran sahabbai, ya sa suka samu rauni sosai, suka wato jikin sai sanyi, suka dawo ma suna jin nauyi kuma fita wato ƙara. ففي ذلك أنزل الله تعالى وما محمد إلا رسول. Saboda haka Allah ya saukar da cewa ma Muhammadu
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين.
Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki ya ce wa Muhammadu, Annabi Muhammad bai kasance ba illa rasulun, ba sai manzo, qad khalat min qablihi rusul. Manzanni sun shuɗe a gabaninsa. An yi wasu manzanni sun zo sun wuce. Da haka don shi ma ya zo ya wuce ba zai zama ba abin mamaki ba. Dama ba a yi wani ya zo ya zama a duniya ba. Shi ba bai zo ya zauna da ba. Bai da sauran annabawa su zauna ba. Suka zo su tafi, to shi ma ɗan ba ya zo da shi ma ya tafi. Saboda haka ba Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammad bai kasance komai ba shi manzo wanda manzanni sun shuɗe a gabaninsa, wato kuma sun zo sun tafi, da shi ma zai iya tafiya. Haka in mata wa kutila qalamtu ya mutu kuma an kashe shi, za ku juya ne daga rayuwa sai ku musulunci. Idan da a ce ya mutu da gaske kuma da gaske shi ko ku juya ku ce ku bar. Wa man yanqalib ala aqibihi, duk wanda ya juya ya ce ya bar addini daga yanzu, falan yadurra Allah, falan yadurra Allah shay'a, to ba zai cutar da Allah da komai ba. Wannan ba zai sa Allah ya samu ko ya cutu ba, da zai rage wa Allah ikon sa ba wata wato ko shiga ta mulkinsa ba, ko da ko babu Allah ya kan cikin mulkinsa da ikonsa. Shi yasa ma yake cewa da kowanne zai zama to kamar wanda ya fi tsoron Allah shi duk da duniya mutane da zalace su zama to imanin da mutane da ke kuma sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da za a yi wannan ba zai rage komai cikin abin da ba zai rage zai ƙara komai ba. Iko na da mulki na da ba zai ƙara komai ba. Da kuma za ku dawo duka ku 10 marasa imani, kowanne ya zama to bai damu da addini ba, ko kuma a kama zuwa addini kamar yadda suka hawa suka yi misali. To wannan kuma ba zai ƙara, ba zai rage muku komai a cikin mulki ba. Sai da wancan ba zai ƙara kowa, imanin ba zai ƙara ɗaukaka ko wani abu ba. Haka rashin imani ko ba zai rage muku komai a matsayin kawo. To kamar haka ne, saboda haka ya ce wa man yanqalib ala aqibayhi, duk wanda ya juya a kan ɗalibansa, ya zuwa Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba. Wasu ya yi Allahu shakirina, Da sannu Allah zai saka godiya tsaya biya ba ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai suka ba shi goyon baya da nasara kan kafirai. To irin wannan su Allah zai saka musu a duniya saboda godiya, domin sun nuna alama su sun ga Allah ya musu ni'ima kuma su gode, kuma sun da cewa rayuwarsu ma Allah ne ya ba su ita, za su mai za su miƙa masa ita, su mayar masa da ita. To kuma hadisi da ya nuna cewa wato bayan tabbatar da cewa aya da ya yi wannan dalili, kuma akwai lokacin da saɓani lokacin da Allah ya mutu, wasu daga cikin sahabbai suka ce ya mutu ba, saboda suna ganin cewa matsayin shi ya fi gaban ko ya fi ƙarfin a ce kuma ta fi haka. Wasu a kan zai yi wahala a kan mutum da ya ya zama shi wasu daga shi a kuma wani ba ya ce shi yana tunanin wahayi da ya wato zuwa wahayi ne ya sa shi wannan cutuwa, domin wani lokacin ana masa wahayi ya kan cutu. To su ne wannan kamar na wahayi, saboda haka sai suke ganin cewa ya suma ne saboda wahayi, don haka ba su yadda ko ya ƙara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wannan dalili ya sa wasu suka saba. To shi sai na Abubakar radiyallahu anhu da ya shigo cikin gari ya zo ya tarar da abin da ke tafiya daga gurinsa, sai ya ce me ke faruwa, amma bai yanzu haka an samu saɓani, wasu suna ganin bai rasu ba yana nan. Daga cikin su akwai kuma mai za ka iya ya ce kudu kana haka. Saboda haka nan ne a tashi a masallaci. Ya ce aka yi aka ce sai shi masallaci. Ya fara shiga masallaci, sai gidan yana masallaci, ya fara shiga sai ya tabbatar da shi tafiya, sai ya tabbatar da shi da yana zuwa kuma ɗakin da aka samu ya rasu da ɗakin ɗaki, saboda jinya ta kai ga ba a iya juya shi, sai dai aka bar shi wuri ɗaya. Ya nemi a ba da sauran su ba da shi aure. To lokacin da suna maka ya shiga ya bari da mutane da ya buɗe shi ya tabbatar da lallai wannan ya tabbatar da tabbas Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya shi a goshi, ya ce masa duk ayyukan wani ya Rasulullah, kana kamshi lokacin da kake raye, kuma yanzu ma da kuma kana kamshi, kuma kana da kamshi lokacin yanzu ma da kuma kana kamshi. Saboda haka sai yana yin wannan kawai sai wani sai kuma masallaci ya zo ya samu mutane ana zaune, ana zaune, sai ya bar kowa bai yi magana da kowa ba, sai ya hau mimbari. Da ya hau mimbari sai ya ce ayyuhan nas haka Muhammadan ya ku mutane wanda ya kasance na lafiya kuma kana ya wani Allah fa Allah lafiya, amma wanda ke bauta wa Allah bai sani Allah da yake ne mutuwa. ثم تلا قوله تعالى وما هم إلى رسول.
Abu nufi dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya manta da su lokacin da karantar wannan ya bayani. Sai wanda ya zauna ya ake hukumi. Sai aka kuka, sai ce wallahi sai ka mai da aka saukar da ita. Domin na manta da wannan, na manta sam sam. Shi ya sa na yi abu da na yi, ban san, wato na manta cewa Allah ya gama da shi. Da haka sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya dawo daga wancan rakiya ko wancan tunani. To, almuhim dai, wannan lokaci ya yi amfani da ita wajen kwantar da tarzoma da kuma dawo da tunanin sahabbai waje ɗaya, da sawa su samu ci gaba da haɗin kai na fahimta gaba ɗaya kan cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mutu, kada a ci gaba da kuma kai kuma da zai kawo wata fitina bayan mutuwa. Da jawo a yi a yau wani wani abu da jawo wani. Saboda haka wannan aya tana da girma cikin Alƙur'ani, tana daga cikin ayoyin da suka zo cikin wannan ma'ana ke ba wanda wanda da ishara ne kira shi da wani ko annabi ya faɗa ko abin da ya kamata. To amma wanda daga cikin ayoyin sun ambaci sunan ne, wato ma'ana sun nuna sunan shi kai tsaye ba tare da sun yi wata sun shi a ko ta ishara. To saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda karantarwa da sahabbai, sai suka zama su kuma daga sun ji an karanto aya kan wani abu da suke da ba daidai sai su gyara, ko kuma sai su saurara sai suka dinga bayani saboda neman dacewa. Saboda haka wannan aya ta ce tana da haske sosai, kuma malamai suna yawan kawo mana ita ba bayanin game da yadda cewa dai kowa ma zai tafi kamar yadda aya ta nuna cewa kawai da wani musu lokacin da ya zama bai kawo sun da ya yi a wasu da aya da Muhammadu ya rasu. Is not the one but it is the messenger. And the of God. Now, this is the all of them. He died before Muhammad sallallahu alaihi wasallam. That shows that he equally answer. So why you surprised that you hear any information about Muhammad that should not surprise you because we have this matter. So when he died, he was killed, or he killed. Or turn to virginity, or turn out to become apostates or what? ومن ينقلب على عقبيه, whoever turns away from the route taught by Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and move on upon his heels, فلن يضر الله شيئا, he will not hurt any loss by Allah, because Allah is not وسيجزي الله الشاكرين.
Even the death time of Muhammad, there is there is interpretation whether his life or death, what the state of Muhammad. When he was that his death, what he is like God, that if he died, he will die. But then he said that death has no ability for the angel not slowly. So this is take out the wedding Where the family was placed in the order of when he was still during the time. So we saw the Prophet covered with cloth, the sheet, and he removes the head of the Prophet and the head of the Prophet and said, and noticed that that is exactly the then said to him, And I see how even now but that time you are seeing there is manifestation of ability or ability. Pure when you are alive, not dead was. So is there something that you can do for the forgiveness of Allah? How to and then whoever wants to worship Muhammad sallallahu alaihi wasallam no wonder. That if you are worshiping Allah, but he is an immortal Lord who will never die. The Lord that is human without sin. He is immortal. So when he addressed them, he also verse he said, So he said, if he was killed, or he is dead, the fact that you will not worshiping Allah. So he addressed them, and after which Said to the companions, seriously, it was my feeling is that if it is now that we sent to us that revelation is sent. So later on, Umar changed his opinion. Don haka lokacin da ya canza ra'ayin shi ne sai da yawa daga cikin wanda suke wasu ke da su masa. Wannan kaɗan ke daga cikin abin da ya zo daga wannan aya, ma'ana sai da kala kala ne. Misali da ya zo da wannan aya, ko aya ta gaba ya yi cewa ba kan da.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana li nafsin ta illa bi bai dace ga wata rai ba ta mutu ko wata rai da za ta mutu sai da wata rai ba za ta fita daga cikin ita ba, ko wani rai da wani mutum ba zai mutu sai da izinin Allah. Wato duk wani rai da zai fita daga cikin ita, to wannan ba zai kasance ba sai in Allah ya yarda. Wato a wani lokacin da Allah ya dama sannan rai zai fita da sanin Allah kuma da ganin damansa da yardarsa kafin rai zai fita. Amma idan wato da kuma lokacin da ya so, lokacin da ya so rai zai fita. Sai sa ma mota tana iya yin da mutane. In wuri ne da mutum biyar ɗaya sha ko ya tsira. Duk cewa isan mutum ya zo ta wata ta kamfani da su amma kuma shi ne kuwa sauran kuma rayuwar su da iri ɗaya ne. Amma saboda shi lokacin sa bai yi ba, lokacin da Allah ya bayar mutum bai yi ba. Sai sa sai aka bai shi. Lokacin sai ya yi ko da mutum goma ne suka mutu a cikin goma sai ta su mutum da ya tsira. Domin a nuna cewa harka ce ta Allah sai da dama ko kuma sai lokacin da ya so. To shi ne sai a wannan aya ake cewa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Wata rai ba za ta mutu ba sai da izinin Allah, kuma sannan mutuwa ne wajiba ce kuma mai ƙayyadajjen lokaci ta wa mu'ajjal. A mutu mai dole. Sannan kuma akwai lokaci da aka ƙayyade wa kowa. Babu wanda zai yi lokacin sa. Sai dai Allah ya kore wa mutane lokacin su ne don su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Domin idan aka gaya musu lokacin su, ba za su samu kwanciyar hankali ba. Kuma da aka gaya musu hankali ba, ba zai samu kwanciyar hankali ba. Wani kuma yana iya mutuwa kafin lokaci ya yi ba da dama cewa ba dan ba zai yi haka ba, da sai ma ya mutu kafin lokaci. Saboda ɗan adam akwai abubuwan da Allah ya san hikimar da sa ya koye wa ba wani ko da lokacin da masa da zai sani bai kafin wasa. Shi yasa ba a ya sa ciwo da rashin ciwo bai zama ma'aunin lokaci ba, kamar ciwon rashin lafiya. Duk da sun gano cewa ba wani kan mutum ya ce ne musu da ne. Duk da sun ga wani sai shekaru na cikin wani kuma ya kai lokacin ba. Suka gano shi ba ciwon ba ne matsala. Ciwon za a iya mutuwa, za a iya koma mutuwa. Kamar yadda ko ba ciwon kuma za a iya mutuwa. Shi yasa harka ce wanda Allah ya sa ya koya wa ilimi game da sosai. Aka sa ɗan adam bai sani ba. Da yadda kaga an ga mutum da cewa ba shi ba zai jira ba zai jira in kayan da ya gano da mai ko tun daga ranar da aka zai fara yin haka. Ko da sauran wata abu a cikin da ita ne ke har wata, saboda tunani yadda za su samu ya samu. Da aka yi mutane ba zai ba ya rabu da mutane su ci gaba da haifar duniya ko ya san shi ne kawai ba zai to amma da yake bai sani ba sai shi ya kuma kwanciyar hankali ya kafin da bai sani. To shi Allah ya yi haka ne saboda Don shi ya fi kowa hikima, ya fi kowa iya tafi da al'amura. Saboda haka sai zamanto ya koya sha'anin wannan lamarin. Shi isa yana daga cikin abubuwan da ilimi na gaibu da Allah ya koye, wa yas'alunaka.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allah madaukakin sarki ya ce suna tambayar ka game da rai, ilimin rai. Wai shin wannan rai a ina yake a cikin mutum ne? Kuma shi kamar me yake, kamar me yake? Shin wani abu ne da kuma wani abu haka ne shi rai? Menene wannan kuma ya yake, ya za a gane shi? Kuma ina yake zaune a cikin mutum? Ina yake wurin zamansa? Ina yake tafiya? Aka ce da shi. Ya yake? Haka dai abubuwa da ke fara da Allah ya yi. Shi ne Allah ya ce, batun rai da kuke tambaya, wanda Allah ya ba ku. Yanzu ku ba a sanar da ku ilimi ba sai ɗan kaɗan. Ma'ana ilimi ne daga cikin ilimin da Allah wanda ba a sanar da kuma wani ilimi sai ɗan kaɗan. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba wa ilimi ba a sai ɗan kaɗan. Wannan ilimi da kake yi, bai wuce cokali ba zai ba bai ma kai haka. Ilimin duk mutanen duniya ba an yi magana a bai mutane. Ilimin da ba shi da yawa. Sai sa akwai abin da ba a sani, abin da ɗan adam bai sani ba da abin da ɗan adam bai sani ba, ko ba da ba sani ba, sai Allah ya kawai sani shi ya fi yawa. Ilimin da ya koya wani ba wanda ya sani. Saboda haka, wanda shi wanda ya san wannan, yake cewa lalle lalle rai zai dacewa ko yiwuwa wata rai ta mutu ba shi sai da izinin Allah. Kuma mutuwa abu ne wanda yake wajibi, wato la yamutu ahadun illa bi qadari Allahi azza wa jalla. Ba shi sai Allah ya kaddara mutuwarsa. Idan Allah bai kaddara mutuwarsa ba, saboda haka idan lokacin mutuwarsa ya yi sai a haɗa da ajali sai sannan sai ka ga cewa abu ne wanda yake wajibi, wato tilas a mutu, amma kuma akwai lokaci na musamman wanda aka yi wanda shi ne ya yi ne sannan sai ce, wa man yurid thawaba dunya nu'tihi minha. Da haka wanda a rayuwar duniya ya yi aiki don neman ya samu duniya, ko don neman ya samu shahara, ko a yabe shi, ko a ce ya iya, ko kuma mutane su ce su ko don wani abu duniya, don wata shahara ko lalle lalle Allah ya ce ba. Muna iya sawa ya samu shahara ko samu wannan ɗaukakar, ko ya samu wannan duniyar da yake so ya tara, ko wani abu da yake nema da za mu iya bashi. Wa man yurid thawaba al-akhirah, ko yake neman ladan lahira, nu'tihi minha, shi ma za mu bashi a lahira. Abin da ake nufi, wanda yake son Allah ya yarda da shi ya bashi gidan aljanna, Za a ba shi aljanna ɗin in an je lahira. وسنجزي الله الشاكرين، وسنجزي الشاكرين، وسنجزي الشاكرين. Ba kamar can ba da ya ce wasu za mu shakirin duk da Allah ke da za mu saka wa masu godiya wanda su sun yarda cewa lalle lalle Allah abin yabo ne ko abin kaɗaitawa, kuma sun yarda cewa sarrafar da rayuwa ne, shi ne ke iya kashewa ko raya, shi kaɗai ke da iko a komai, suka sallama masa. To Allah ya ce da sannu zai saka. Ai za mu ba su falalar da rahamar mu a nan duniya da kuma lahira. Saboda godiyar da suka. Saboda haka wannan aya ita ma tana ɗauke da darasin cewa dai duk wanda Allah ke kawo sa, sannan kuma ba za a iya tafsirin iliminsa, sannan kuma tilas ne a mutu, sannan kuma akwai lokacin da sai ya yi, kowane mai rai yana da lokacin sa ya masa. Sai lokacin da ya yi mai wani sai ya shekara da yawa, wani kuma shekaru kaɗan, wani ma wani awa ne ake kawai, wani ma awowi ne ko minti kawai ya yi da kuma suna zuwa nan. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna da cewa zai saka wanda suke suka zama masu biyayya a kowane ya samu. This verse is informing us that no soul will die, nobody will die without the permission of Allah. And that death is a temporary life. It is only or a proposed action that must happen. Then there is eternity time. And the person will not die without getting that exact time or his time. He will not die until he meets that time of the life. If, for example, you are live up to 60 years, you won't die at 40 or 50. Even if you happen to pass away or be a serious illness, that will not make you die. He will complete those years assigned for you. So that's what the verse is telling. And that whatever you are doing in this life, be fire intention, because whoever does good or whoever does something for the sake of reward of this worldly life, he can get reward. And equally, if someone does something seeking Allah's reward or seeking the reward in the hereafter, what Allah is doing is here, Allah and that soon Allah subhanahu wa ta'ala will give a great reward to those that are kind or that are grateful in their life, or those who to show and gratitude for Allah, those who thank Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda suka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Sai Allah ya sake cewa Da Allah ya sake jawo an yi da yawa daga cikin manzanni ko an yi da yawa daga cikin manzanni a can baya. Ai a wancan lokaci qatala ma'ahum illa ma'anahu kan nabiyyi qutila wa qutila ma'ahum nabiyuna ay min ashabihi kathir. Da yawa daga cikin manzanni an kashe su kuma an kashe su. Ay kathira. Aw ko kuma dubban mutane masu wakila ulama'u kathirun, ko kuma malaman da yawa masu. Saboda haka idan an samu wannan baya, to ai wani kuma ne damuwa ya fi kawai a nemi taimakon Allah, a yi abin da yake kawai. Idan jarabawa ta zo sai a ci jarabawa. Yasa sai da yawa ma daga cikin annabawa da sahabbai sun yaƙi da kafirai ko da mushrikai ko makamantan haka, kuma bayan sun yi wannan arangama suka yi nasara ko kuma aka yi nasara a kashe wasu ko kuma sun ci kashe kuma an ci wasu sauran. Yake ba da misalai kamar wani sai ba su yi rauni ba lima asabahum fi sabilillah, kan abin da ya same su saboda, wato saboda aikin Allah. Wa ma da'ufu wa mastakanu, sai zama to ba su raunana ta yadda za su zamanto sun yi ƙasa a gwiwa ba, wato ba su zamanto sun kai da bayan sun tsayawa ba, su ba. Duk abin da ya faru sun tsaya ga cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato bai yi ba, da ya ci ko bai yi ba. Wallahu yuhibbu sabirina, yana son masu haƙuri. Shi ya ce su ɗin nan sun jure, sun yi da sun juriya duk da abin da ya same su, kamar wani lima asaba sabilillah. Sannan kuma ya sake cewa wa ma saboda me? Saboda jajircewar da suka yi. Shi yasa suka ƙarshe ne wa ma wanda za su tsaye daga ga cewa ba su juya da baya ba, ta yadda a kan wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ina ba abin da ya ce juyo da su daga wajen kawo ne sai sun ga ƙarshe sun kai ƙarshen ko me suka gani a nan wanda zai koma su baya ba, ya annabi ce kuma ya ba su saboda masu jajircewa ne kuma da gaske suke yin addini, babu wasa a cikinsa, kuma suke da cewa ba wani ɗan adam da iko da za a sallama masa ko kuma a ba su matsayin Allah ko kuma a bauta masa ko kuma ya zama to Allah ya ce a yi shi ya ce kar a yi shi a wani kowa ya ce Allah ce a yi kaza, bai sai a faɗa Allah ya ce a yi ba. Ko a bar su shi abin da Allah ya ce ko kuma jira. To da kace a kan wannan sallallahu saboda wannan yaƙin cewa sai Allah ya ce ya ce wa Allah ya ce ya yi su kuma sai kuma sai ke taimakon su sai zama kuma sun yi rayuwa mai kyau a duniya kuma sun sa duniya su aljanna ko kuma tabbatar musu da gafara. Da haka kuma idan muka dage da taimakon Allah da yardarsa, domin ma za mu iya samun abin da suka samu na falala. Kuma ƙarfin suka yi ba zai misaltu ba, ba mu kai wani da jajircewa ba. To amma idan muka Kuma zai kare mu daga dukkan sharri, kuma zai sa yi mana barazana ko haka ka gano cewa duk mafiya yawan mutane biyu sun kuma na sai ku koma wa jami'o wato ya yi a kuma saboda me? Saboda launin ku da ke shi. Saboda haka muna da Allah sallallahu alaihi wasallam ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya mana agaji kare mu sharri kuma ba mu sa'a da duniya da wannan ganin za mu iya ƙara.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أنفسنا. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa bayan bayanin da muka samu na abin da ya shafi cewa annabawa ma da yawa sun fuskanci barazana, wanda wasu su amma sun yaƙi su ma, wasu ma sun rasa rayuka, wasu kuma an kashe wasu daga cikin mutane su. Amma duk da haka su juya baya sun bar addini ba a cewa bayan da an yi wannan bayani da kuma abin da Allah ya tattali da masu jajircewa na da dorewa, sai cewa an ƙara ƙwarar kuma su a wannan lokaci abin da suke faɗi kawai shi ne wato illa an ƙalu, abin da suke cewa shi ne rabbana ighfir lana, ya Ubangiji ya mana, rabbana ighfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da wucewa da muke yi wato na iyaka a cikin al'amuran. Wanda duk aqdamana, kuma ka tabbatar da dugaduganmu ta yadda ba za mu juya da baya ba, ba za mu gudu ba idan ana ba mu tsoro, ko kuma ba za mu canza imanin ba, ba za mu yi ridda mu bar addini ba. Dukkan yanayi da za a shiga wa suna alal qawmi kafirina, kuma ke ko a kafirai a wancan lokaci yawan fito na fito a wancan lokaci fuskar yaƙe-yaƙe shi ne Allah mai sarki yake ƙarfafa musu gwiwa hanyar tuna musu wancan na baya da kuma cewa wa ma kana qawluhum illa an qalu, maganar su kuma da su bai kasance ba face sai dai suna cewa kawai rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Saboda haka sai suka shiga cikin waɗanda Allah ke son su saboda yin haka. Wannan dalili ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su, ba su nasara a duniya ba kuma ya rufe duniya da lahira. Sai ya ce fa atahum
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Anything they used to say at that time, when they were confronting the enemies, they used to say, ربنا, O our Lord, اغفر لنا, forgive us, our blessings, ذنوبنا. All the wrong deeds, all the wrong things during our ordinary life, or at the time when we because they were doing what they used to say, they are saying this for at that time. They used to say, ربنا اغفر لنا, O our Lord, forgive us our previous sins. Those things we did before. We can now sin for us. Apart from that, we want to make us the extent that no shameful in our mind. Make ourselves to be consistent in this so that we will continue to follow the guidelines in your books or the divine books. ويكون على الكافرين or to overcome the overcome the enemies, overcome the give them in our Saboda haka sun suna cewa wato yi nasara a kan su shi ne yi nasara a kan
Sai ya ba su duniya mai kyau da sakamakon lahira ne. He gave them good reward. والله يحب المحسنين. And Allah love those who Allah ya saka shi to reward them for good or whatever you want, or the idea of To abin da shi ne waɗanda suka tsaya a Allah, to Allah yana nan yana jin su, yana kallon su kuma ba su tsaya. Kaga duk wannan ayoyin da suke nuna cewa musulmi ba su kuma ba su, amma idan aka yi da taimake su da da kariya daga dukkan sharri. Sannan kuma bayan haka sai ake samun tabbacin cewa su sakamakon suke samu. A duniya Allah ne ana ba su sakamako mai kyau, sai dai su da kuma aka ba su. Saboda haka a duniya ana ba su nasara yadda musulmi suka ce ana nasara. Lafiya kuma a ba su, ko kuma a saka musu sakamako. Allah ya dace da mu. Guda waɗannan ayoyi duka suna da a baya. Waɗanda wato za su yi babban riba a duniya kuma su yi babban riba a lahira. Ya sa zama cikin waɗanda za su rayuwa da zaman to ba mai asara cikin jama'a, da albarkaci rayuwar da zuriyar baki. Shugabanni kuma Allah ya jagoranci ya ba